Al'ummar arewacin Najeriya suna cikin alhini bayan mutuwar Mejo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi tare da mai ɗakinsa a jihar Katsina, wanda hakan ya kai ga rasa ransa. Wanda kafin nan 'yan bindiga sun yi musu bidiyo tare da waɗansu bayin Allah ɗaure da chain a ƙafarsu, ko kuma mu ce sarƙa, yayin da suka yi kirarin cewa ba za su sake su ba sai an ba da kuɗin fansa, wanda suka saka bidiyo kana suka sake. Bidiyon kuma ya karaɗe kafafen sada zumunta, yayin da al'ummar Najeriya ke ta kira ga gwamnatin jihar Katsina da ma gwamnatin Najeriya da su yi wani abu a kai domin su kuɓutar da waɗannan bayin Allah. Kasancewar Mejo Janar Rabe Abubakar dattijo ne kuma wanda ya ba da gudunmawarsa da ƙarfinsa da iliminsa da basirarsa wurin harkar tsaron Najeriya, wanda kafin ritayarsa shi ne ya kasance mai magana da yawun rundunar sojin ta Najeriya, yayin da ake kira ga rundunar ta sojin Najeriya da su taimaka su yi mai yiwuwa domin kuɓutar da shi da rayuwarsa, kana da sauran jama'ar da suke ɗaure tare da su a cikin daji, wanda suke fama da sanyi da ruwa da iska da kuma rana, ga yunwa kana ga wulaƙanci daga wurin na 'yan ta'addan daji masu garkuwa da mutane da suke tsare da su a halin yanzu. A cikin wannan yanayi da ake ta kiraye-kiraye na hukumomi da suke da damar yin hakan domin su kuɓutar da su, kwatsam sai aka ji gwamnatin jihar Katsina ta ba da sanarwa cewa Allah ya yi wa Mejo Janar Rabe Abubakar rasuwa a hannun 'yan bindiga, har ma take cewa ya rasu ne sanadiyyar harbin maciji da ya cije shi da kuma fama da yake da ciwon siga, wanda daga baya yaronsa, ɗaya daga cikin yaransa ya ce sam ba haka ba ne, su ma a midiya suka gani, wanda an yi kiraye-kiraye tun a farko da su taimaka a kuɓutar da su daga hannun 'yan ta'addan daji, wanda daga bisani kana gwamnatin ta aika aka je aka ɗauko gawansa. Wannan ya jefa ayar tambaya a wurin al'umma cewa ta ya aka yi gwamnati ta san cewa an kashe shi, sannan kuma ta ya aka yi ta samo gawansa? Wanda daga baya dai a ƙarshe an gabatar mata da jana'iza bisa koyarwar addinin Musulunci a mahaifarsa, aka kuma binne shi a kushewarsa, wacce muka yi addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa. Wanda daga bisani rundunar sojojin Najeriya da ke kula da wannan yanki suka yi kundumbala suka shiga jeji domin su kuɓutar da matarsa da aka ce tana hannun 'yan bindiga, wanda daga baya suka ce bayan sun yi musayar wuta da 'yan ta'addan dajin, sun samu kuɓutar da mai ɗakin nasa da ranta, wanda suka dawo da ita gida suka hannanta ta a hannun gwamnatin jihar ta Katsina bisa umarnin samun kulawar lafiya daga wurin likitoci domin a dubi lafiyarta kana ta koma cikin iyalanta. Sai dai al'ummar Najeriya sun jefa ayar tambaya a kan gwamnati da kuma sojojin na Najeriya da suka yi ikirarin kuɓutar da wannan mata daga hannun 'yan bindiga masu garkuwa da mutane waɗanda kuma suke riƙe da ita, cewa shin sauran mutanen da aka yi bidiyo tare da su suna ɗaure a hannun 'yan ta'addan ina suke, kuma menene makomarsu? Shin ita matar Janar Rabe Abubakar ita kaɗai ce mai rai da za a ce an kuɓutar da ita? Shin ina makomar sauran? Wannan tambaya ce da 'yan Najeriya ke da shi, wacce sojojin da suka ce sun kuɓutar da matar Mejo Janar Rabe Abubakar ne kaɗai za su ba da wannan ansar tambaya, sai kuma gwamnatin jihar Katsina wacce ta ce hakan yana faruwa ne ƙarƙashin kulawarta, kuma ya faru ne da nasarar da jami'an tsaro ke samu na yaƙi da 'yan ta'adda. Shin wannan tambaya da ake buƙatar amsarta daga wurin sojojin Najeriya da kuma gwamnatin jihar Katsina da suka yi ikirarin kuɓutar da matar Mejo Janar Rabe Abubakar. Shin ina makomar waɗancan mutane da suke ɗaure tare kuma dattawa tsofaffi a hannun 'yan ta'adda wanda suke zaune tare da Mejo Janar Rabe Abubakar? Shin ina makomarsu? Wannan tambaya dai wanda ya yi ta shi ne Aminu J Town, shahararren ɗan midiyan nan na arewacin Najeriya kuma ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama da ke aiki a kafafen sada zumunta na Najeriya da ma sassa Najeriya. Wannan amsa dai sojoji ne kaɗai ke da amsarta.
Shi Janaral Rabe an ce mana an kashe shi, matarsa kuma an yi ƙoƙarin ceto ta. Su kuma wayannan mutanen da suke zaune a gefe ina suke?
Mun ji shi an kashe shi, an ma yi mai sallah, an binne shi, Allah ya ji kansa. Jiya 'yan ta'adda da sojoji sun yi artabu, inda sojoji suka yi nasara har suka ceto wannan matar. Su wa'annan mutanen da suke zaune, su kuma ina suke? Ko su ba mutane ba ne? Da aka je matar aka ɗauko su aka bar su a gun. Da Allah muna tambaya ga sojojin da suka yi nasarar kwato wannan mata. Tambaya muke da Allah, tambaya a mutuntawa. Shi sojan an kashe shi, ita kuma an ceto ta. Su kuma wayannan mutanen da aka ɗaure su tare aka ajiye su a kam ɗaya, a daba guda ɗaya, su kuma ina suke? Da Allah tambaya muke yi. Da aka je ita kaɗai aka ɗauko saboda ita ce tafi kowa, ita ce ranta yake rai. Su wayannan mutanen da suke tare su kuma ina suke? Ba mutane ba ne? Da Allah tambaya muke yi. Ya kamata duk wani ɗan arewa ya tsaya ya ma sojojin Najeriya wannan tambayan. Yadda suka ceto wannan matar an kashe mijinta, su kuma wayannan mutanen ina suke? Tambaya muka yi kawai. Eh, su ina suke? Ware ku fito ku gaya mana gaskiya. Idan yan ta'addan nan sake wannan matar suka yi ta fito ita kadai, kuka ɗauko ta, sai a gaya mana. Saboda mu abin da yake ƙoƙarin ya bayyana mana kenan. In dai ku arta ba aka yi, to bai kamata mu ga wannan mata ita kadai ba, saboda ranta ba shi ba ne rai. Su wa'annan mutanen su ma mutane ne, iyaye ne, suna da iyalai, suna da dangi. Su ina suke? Da kuka je tsamo ta kuka yi ta kadai, su kuka bar su, ko kuma ya abin ya kasance? Da Allah a yi mana bayani.